Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin sarfu, yau za mu tashi daga darsin salis wal ishirun, darasi na 22. Ismul maf'ul, sunan inda aiki ya faɗi. Shine ismul maf'ul. Ismul fa'il sunan wanda ya aikata aiki. Ismul maf'ul inda aikin ya faɗa. Malam ya ce khulasa khulasa. Ismul maf'ul, suna ismul maf'ul huwa ismu, shi suna ne ya dullu ala man waqa alayhi fil, wanda yake nuna kan wanda ake faɗa kansa. Kamar irin su Mansur, kaga nasara yansuru Mansur, wanda aka taimaka. Wa mu'azzam, wanda aka girmama. Wa mudaharaj, wanda aka gungura. Wa muntalaqun bi, wanda aka tafi da shi. Ko mala ce yubna ismul maf'ul min thulathi al mujarrad, ana gina ismul maf'ul akan fi'li thulathi mujarrad ala wazni maf'ul, akan wazni maf'ul, mithlu madrub, ko yawwa, daga daraba yadribu madrub, wa mahfuz, hafiza yahfazu mahfuz, ko kataba yaktubu maktub, darasa yadrusu madrus, ko nazala, yawwa. To da haka ake gina shi akan maf'ul. Wa yubna mimma fawqa thalathati arf, ana gina shi akan harafin da yake sama da guda uku, ala waznil mudari, akan wazanin mudari, amma al majhul, wannan majhul ne ba ma'lum ba kamar na ismul fa'il, bi ibdali harfil mudari'a, da canza harfin mudari'a miman madmuma, ya zama to mimin ne mai damma, wa fathi ma qabla akhiri, amma suna na kusa da ƙarshen fata, ba kamar na ismul fa'il ba, wa kasri ma qabla akhiri. Ismul fa'il ana gina shi ne abun nan musulasi mujarrad ana gina shi akan menene? In mimma fawqa thalathati ahrufin, ana gina shi akan canza fi'ili, canza harafin mudari'i, ana gina fi'ili mudari wanda yake ma'lum ne, nan kuma majhul, ko wancan kuma harafi na kusa da ƙarshe za a mai kasra, ismul fa'il kenan. Wannan kuma harafi na kusa da ƙarshe za a mai fataha, a bambanta. Shine ya ce mutadaharaj, ko mutadaharaj mai gungurawa, wanda ake gungurawa, mustantaq wanda ake furtawa kenan, mudaharaj wanda ake mene, wanda ake gungurawa. Yawa, to da kaga wannan mutum zai yi abun nan, mutum ya riƙe wannan abun nan. Shi yasa mutum bai san sarfu ba, ismul fa'il kana canzawa kaɗan ka canza abun nan sai ta ma mutum dariya. To don haka ilimin nan ya ma fi nahawu amfani. Amma wanda yake abun nan, wanda ya shiga harkar karatu gadan gadan da karanta rubutun da ba a mai wasali ba da kuma fassara littattafai daban-daban, shine zai gane muhimmancinsa. Ko ga misalan. Malaci amsala: nasara alhaqu, nusira alhaqu, an taimaka gaskiya. Alhaqu mansur, gaskiya abun taimakawa ne, mansur kaga maf'ul. Hufiza darsu, an haddace darasi. Ad-darsu, shi darasin, mahfuz, abun haddacewa ne, ko. To sai yurfaqu bid-da'if, ana tausaya ma mai rauni. Ad-da'if marfuqun bi, shi mai rauni abun tausayawa ne, ko. To sai wanda ke mimma fawqa thulathi, yu'azzamu al-mujtahidu, ana girmama mai ƙoƙari. Al-mujtahidu, mai ƙoƙari, mu'azzam, abun girmamawa ne, ko ana cewa mu'azzama. Yudaharajul ina'u ala al-ardi, ana gungura kwarya akan kasa, ko al-ina'u mudaharaj, kwarya abun gungurawa ne. Yuntalaqu bil walad, ana tafiya da yaro. Al walad, shi yaro, muntalaqun bi, abun tafiya da shi ne. To don haka wannan shine ismu maf'ul, mutum ya riƙe da kyau inda aiki ya faɗi. In dai sulasi ne mujarrad, ana gina shi akan maf'ul. In dai sama da sulasi mujarrad, ana gina shi akan fi'ili mudari'i majhul, tare da yadda ake canza harafin mudari ya koma mimun, sannan kuma a yi ma na kusa da harafi kusa da ƙarshe fataha. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya fahimtar da mu. Saura ɗan kaɗan insha Allah, darussa duka ba su fi guda huɗu ne wanda suka rage ba mu gama wannan littafin, sai na biyu kuma kenan in Allah ya ba mu iko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.